Mata da gidan biki, gidan biki, gidan suna. Ku fa akan a hana ku zuwa gidan biki ma sai mutum ya samu ya ga canji, ya samu canjin fuska a wajen ku. Allah, ni na jima da fahimta. A kin fito Wani gida.
Mai gida.
Kin san da ba ni da rabo da ba na rabo da zancen zuci.
Wallahi kana zaune kana ta magana.
Eh wallahi Allah sarki, ai kuma ta iyayen shiri ne.
Ni kuma ina cikin ina shiri.
Mata da biki da suna ai sai Allah. Eh, to ya na ga kin fito a haka?
Kamar yana fito a haka, mai gida?
To a haka zaki je gidan bikin?
A yaya kake so in je gidan biki ne, mai gida?
Ina zuwa. Ina zuwa. Ai ba a bori da sanyin jiki. Haba, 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 uwar gida. Ai a yanda yi muke wannan rayuwar tsakanin ni da ke, kin san halin da ake ciki. Ki rufa min asiri ne in rufa miki asiri. Ko ba haka ba? Ki je da shi. In tuwo suka yi ki zubo mana yanda za mu ci da daddare. Raguwa in ya raguwa da safe mai dumame.
Tab
Sutura. Ai?
Yanzu mai gida, tsabaragen son zuciyar taka har ta kai sa ni gidan biki ka ɗauko filas ka bani in taho maka da abinci, wai ka ci da daddare ma ka rage ma da safe?
To a gare ni ne faru? Mutane nawa nake je in kika je kika ba kika ɗiba za ki ga wa'yansu sun biyo sawunki, ko kuma kafin ma ki je sai kin ga wasu sun riga ki. Abin da ta riga ta canza rayuwar. Ai wallahi akwai wata ma in za a yi biki ko suna a danginsu ba ta ma girki. Zuwa take a nannaƙi abincin sai a ba matar gidan ɗaya wanda ɗakin ta ba a cika taron mutane.
To bari ka ji, mai gida, ni ba za a yi wannan son zuciyar da ni ba. Lalacewar tawa ai bata kai haka ba. Oke, gani ni irin daɗi miji ko za ni gidan biki sai a ganni riƙiƙi riƙiƙi da filas wai na ɗebo wa miji abinci. Da na sha kwana a rinka nuna ni ko to ba za a yi haka da ni ba.
Me a ciki?
Wallahi gwara in haƙura da zuwa gidan bikin nan.
A to ni da zo ba za ki je ma ba ki je da wannan ba, ni gara ki haƙura mu zauna tsakanin ni da ke. Yawan takar mu. Allah.
Saboda ba zan taho ma da abinci ba.
Eh to ai abin da ya kamata kenan ki. Kuma dan kin je gidan biki kin da ya fito shinkafa kin zubo mana yanda za mu ci da daddare mu ci da safe, wani abu ne. In kuma tuwo ne ki samo kamar malmala shida. Ki ci biyu mu ci biyu da daddaren na ke bi ni biyu da safe kuma sai mu dumama ke ɗaya ni ɗaya mu sha ruwa. Mu ga kuma abin da Allah zai yi zuwa rana. Da Allah ki karɓa don Allah.
Wallahi mai gida, ba zan karɓa ba. Babu abin da zai sa ni in karɓi wata plus. Ka zauna inda ka kashe zuciyarka, ba za ka fita inda kowane namiji yake fita ya je ya nemi abin da zai sa a cikin sa ya rufa kansa asiri ba. Kai baka san wannan ba, sai dai kullum kana zaune a cikin gida, ina nan gefe kana nan gefe, in na matsa nan ka matsa nan kana biyo da ni.
A'a.
To wallahi ba zan taho ma da abinci ba, kuma tafiya da nace na fasa zuwa.
To ba za ki gidan sunan ba.
Wallahi sai na je.
Ba za ki ba.
Ai ko sai na je.
Sai kin je ko?
Ƙwarai da gaske.
To je ki gidan sunan, gidan biki, je ki gidan biki. Je ki gidan biki. Ni ya za ta kan hana ki zuwa gidan biki.
Eh, na tafi, ka zauna yunwa ta kashe ka kai ka sani.
Ya? Yanzu sai kin je? Lallai wannan yarinya Allah shirye ki, Allah gane da ki, wallahi ta canza. Wallahi ta canza. Yanzu duk mace da za ta je gidan biki ta ɗibo maka na safe ta ɗibo maka na dare ba, ai ba ta kishin ka wannan rayuwar da ake ciki. Yasin Allah. Wallahi ji nake kamar in naushe ta saboda ta fara kona min zuciya. Kuma da ta tafi ta ɗibo abincin. Eh? Allah binta zan yi da wannan. Allah binta zan yi sai kin ɗibo min. A kwali?
Lala in kin gama sai ki zuba.
Eh, ka min gaisuwa ka ce ina gaishe ta kwana biyu.
Kula kula kuna gaisuwa.
Yawwa, kwana biyu ban ga gilma wata ba, ina jin ka dan fara sa ta kulle ni.
Eh, wallahi. Eh, wallahi ai da ike in ta fita ne sai ta sati bata dawo ba.
Ko? Eh. Eh, a haba sai ka ce tunkiya ta tafi kiwo.
Nan daga gidan biki sai gidan suna sai taro wallahi.
Tunkiya ne ta tafi, to ko tunkiya yanzu ta tafi kiwo ka barta ta nemi ta wuce yini.
Eh,
To za ka ji labari ya sha bamban bare kuma ba sai mutum.
wallahi ita dai wannan. Kai akwai ran da fa yana je na riko ta fa na ce to mu tafi.
Allah.
Allah ya ta to mu tafi.
Yara ne na tarar da su a sun shiga wajen mai DJ.
Eh,
Yaran nan suka samu zawa DJ, ga kuma ango ga amarya ga DJ kuma ya sa ƙwallon masa da mitarsa akan abin da zai samu. Ka san wasu DJojin habashi suke ci in suna da performance.
aka ne. A can oh wajen wani biki da ake ɗan illa performance.
Ɗan illa performance. Eh, kawai suka tashi yaran nan ga ango ga amarya.
Eh,
Shi DJ yana yara su bashi waje, yana ta maganan yara su saurara, yara su saurara, yara sun isa saurara.
eh, eh,
Abin da ya bani mamaki na kasa gane al'amarin, suka ki tashi yaran nan.
eh.
Ya aka yi kawai, ya aka yi? Sai kawai dijan nan ya kasa biya za a yi kore yaran nan sai ya sako mu ku bani tambarin kwailaye ye ga kwailaye, kawai yaran nan sai suka fara fita ɗaya bayan ɗaya.
Suka fice daga nan.
Ina kan hanyar na gito na je DJ yana dan Allah dan annabi yaran nan ku fita ku bar ango da amarya. Eh, su muke son mu gani a fili. Yara suka ki fita.
Ina za su?
Kawai da ya sako wata waƙa ku bani tambarin kwailaye ye Ga kwailaye sai kawai ɗaya bayan ɗaya daga shan kwailaye suka dingi fita na shagu dijoji su didi a san kan tsiya. In Bala Kwali, kwana 2 ne na gaban kanka ba a majalisa, sai in ci zama na a majalisa in gama lissafa wanda suka yi gabas da wanda suka yi kudu da wanda suka yi arewa. In gama zaman kashe wando na in tafi in kakkaɓe ban ganka ba, na ce to in zo lafiya ko me yake faruwa?
Ka kyauta.
Eh.
Akuyoyi na ne a ɗaya ta fita.
Eh.
Da ɗaya ta fita ta haura ta hau wani gidan bene, ta ina ta bi ni dai ban sani ba.
Ba sai ka hau kai ma benen.
Ta hau saman can ta kasa saukowa.
Eh.
Da ƙyar dai muka hau, in muka hau ta ƙara sama.
Eh, ka ji ma ga wancan ɗin can
Eh, yanzu ragowar ne a ciki. Tana can dai yanzu dole sai an sa tsani ta hau.
Ai ni kai kaddara, tsohon kaddara ne.
Ta sauko. Kana ji?
Na ina jin ka.
Kwana 2 bana jin daɗi sosai.
Na'am.
Sai na rage fita.
Eh.
Ne wa kaina kulle. To amfanin kullen kar ka fito, kar ma ka fito. Wai ina zuwa da Allah, ina zuwa.
Wane ne?
Yan nefa ne.
To ai su ka su Su ba dama da zaran ka kasan fara ba da wutan nan na ƙarshen wata ya zo, to ka tabbatar kai ma ka tanaji kuɗin su.
Ku jira ni ina zuwa. Wallahi.
In dai ka ga NEPA suna ta sakar muku wuta a anguwarku ko a area ku, to fa za su zo za su turo maka bil.
Shegen.
Suna baka bil kwana ɗaya kwana biyu za ka ji sun tsallan ƙwanƙwasa NEPA ne.
Kana ji Sai bana fita.
Ina jin su kebi ne. Jamilu yanzu ba a nan yake ba.
Ka san dalilin fitar ta hawa, kar mutum ma ya ga baka da lafiya ya ko dama ka san wani ko lafiya kai yake.
Eh, haka ne.
Kar ko ya je ya yi abu ya sa ko abin ya ci.
Eh.
Ya ta murna.
Eh, sai ya je ka shiru.
Sai ya ji ka shiru.
Eh.
Sai na rage fita.
Haka ne.
Amma ka kyauta da ka zo nema na ka ji lafiya ta ko ba lafiya.
Wallahi. Wallahi kuma kaga wani lokacin a nan ne ake gane ka hau ko ka sauka, saboda inda da larura za a ga fuskar ka ka dan fiyau.
Wallahi.
Ka gane, kuma ni ma ka bani satan ansa.
Kai ma ka.
Eh, idan na ji yanayin gaga daga ko da ciwon kan ne ko kuma dan mashaƙo mashaƙo ko mura mura mura.
Eh.
Kaga wannan tikiyar naka tana neman fata addabe mu. Uwar ce ko?
Kin ga?
Uwar ce ko ƴaƴan ne?
Kin san Allah wallahi dusar yau wallahi sai in hana ki dusar yau.
Ka ɗage sa mata taku.
Harawar da kika ci da safe don rabin buhu kika cinye.
Saboda wannan tikiyar wannan akuyar taka ta yi girman da ya kamata a ce taka wai da Allah ba sa ido ba. Taka ce kai kaɗai ko ku kai da uwar gidan ne?
Laku lakun ma ce bata gane shi ba.
Shi ne ma abin da nake gane.
Yar mara mutunci.
Amma fa za ta iya gane ni fa wani lokacin taimun ba daidai ba in ta je ta a tukunya. Za ta iya gane ni ne.
Eh, da wannan dan wannan.
Lokacin da aka baɗe ta da magi ta ji kayan miya sai ta gane cewa lakulakun ne.
Aka farɗe. Aka sa mata wannan Sa mata dahir.
Sai in ga ta ihu.
Sa mata dahir kori.
Kai dahir kori. Mai dahir kori mutumin arziki ne.
La ilaha illallah.
Mai dahir kori, ka san abin da mai dahir kori ya caje min kai?
A'a.
Sai da aka shiga watan Ramadana ina ta san in gayyace ka, lokacin Allah bai bani iko ba.
Ka cuce ni wallahi.
Wallahi mai dahir kori ya taya mana ya haɗa shan ruwa da malaman duniya.
Eh.
Da malamai da masoya dahir kori da al'umma daga sassa daban-daban na nauzan Najeriya da wasu nauzan wasu wuraren. Muka je wajen na kai ka zata muna Madina ne ko muna Saudi Arabia. Allah muka shatar na arziki, kayan sanyi, su furut furut in ji bature. Allah su shinkafar larabawan na su automatic ne ko automatic su shinkafar na automatic.
Laku laku. Laku Ni baka
Allah saka masa da alheri. Allah ya ƙara ɗaga darajar kamfanin Dahir Kori.
Amin.
Ka ce amin. Insha Allah shekara mai zuwa Ramadan na yi. Alhaji mai Dahir Kori yana gaya mun za mu yi abin nan ɗin Dahir Kori, zan gaya maka.
San Allah an ka je taron dahir korin nan nabi ba ga mun ba.
A'a, ai na san.
Dan ba maka na rabu da kai kenan.
A'a, in Allah ya so ya da kai zan tafi da
Hata hata wallahi. Duk duniya ina da wannan magin da ya wuce dahir kori.
Wallahi aka sha ruwa a wajen Alhaji. Ni dai naman ci kaza sai da na ji za su hina nan yana neman ya kumbura. Saboda tauna.
Da Allah Idan kun gamu.
Can sai na juya kan naman akuya. Can sai na sake koma kan naman rago. Kuma ni abin da na kasa in yi kasan mu da fakitin.
Haka ne.
Da masu kamaraman a wajen da CCTV.
Haka ne.
Har za zan fita in nemo leda babba. In kwaso kajin nan ba wani fakitin in zubo.
Da Allah ku yi haƙuri ina zuwa in ne fa kun san ba ni fa da ko sisi fa.
Sallame su.
Kai ba ni fa da ko sisi ba. Kwana nawa kuka zo kuka yanke wutan nan ne?
Shiga ka ba su baki. Mu je mu ba su baki. Mu je mu ba su baki.
Da Allah ku yi haƙuri.
Mu je mu ba su baki.
Ya to za ka ji.
Eh.
Abin da nake so da kai. Da Allah da dahir korin nan idan ka kun gamu da shi.
Eh.
Sai Bala Kwali na gaishe shi.
A zan kai masa.
Ni a bani ko a shayi ne in dinga sha.
Zan ce masa Yau a miya ake Eh.
Iya miya ne? To shi
Da abinci shinkafa ka ji yana kanshi.
Da Allah.
Gidanku daga kilomita in gidanku ya kai kilomita 40 ana girki da dahir kori.
Eh.
Kana yankowa za ka rinka jin ƙanshinsa.
To abin da za mu yi da kai.
Ko wani yana yankowa kilomita 40.
Ina jin ƙanshin girkin.
Ai shi matsalar ƙanshi ne, ka rasa me suke haɗa da shi suke.
Bayan Allah ne, Allah ya shiga lamarin su, kuma bil haƙi da gaskiya suke harkar tasu. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan kamfanin.
Ai na ga sun haɗa zaman aure.
A sun Sosai, sosai kuwa.
Zaman aure akwai ƙara daɗi in ana shan magi.
A ana shan magi.
Wallahi.
Wallahi.
Yan nefan nan muka.
Sai je ka sallame su, saboda na ga kaman motsin tsani suna jingina.
Tare za mu.
Mu je to mu sallame nefan.
Duk wanda ya hau kan kan
In je jiko shi ya faɗo kan shari'a, ina tsoron zuwa kotu.
Gwamnati kake tsoro?
Wallahi da gwamnati ma abin tsoro ce. Abin tsoro ce.
Ku shigo min gida.
A'a, zai zo. Na ga kun sa tsani, tsani kuka sa.
Wallahi sai kun cire tsanin nan.
Ku cire tsanin.
Wallahi sai kun cire.
Allah, ku cire tsanin.
Wallahi kun cire.
Ku cire tsanin.